Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon zamu nuna muku yadda zaka haɗa fake alert na WhatsApp chat. Ka haɗa fake alert ta yadda zaka rikita mutum ko ka gano, ka ga mutum ya rikice ya rasa gano wai ya aka kai wannan abu, kuma shi bai magana da kai ba, amma kuma ya aka ya gano kana magana da shi. Ta ya ma zai dinga ganin mamakin abun? So za mu kai tsaye ga bidiyon, amma kafin mu kai ga bidiyon, kada ka manta wannan bidiyo mun yi shi ne ba dan wai ya kasance cewa ka cutar da wani ba ko ka yi wani abu, domin gaskiya wannan bidiyo da kuma ko in ce wannan application ɗin zai iya raba aure kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, saboda gaskiya application ɗin ne dole ba da mamaki ya girgiza mutane, saboda komi za ka ga zahiri yadda kasancewa kai magana ko kuma kai abin nan, saboda zai za ka ga komi da komi na WhatsApp da yanda dai WhatsApp yake da kuma yanda kake abin nan ɗinka. So gaskiya wannan bidiyon ba mu yi shi bane don ko wani ya ɓata sunan wani ko kuma wani abin da bai kamata ba akan dangane da wannan application ɗin. Saboda haka mun yi shi ne kawai domin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma sanin abin da ba a sani ba, ko waɗanda wasu ba su sani ba, wasu kuma ko da sun sani. Wannan application da nake muku bayani akan shi, za mu je Play Store ne, Google Play Store kamar haka za mu shige shi. So idan muka shige mu shi, za mu danna searching haka. Da mun danna searching, za ka rubuta WhatsApp, WhatsApp, ganin WhatsApp, sai ka rubuta mock, WhatsApp mock. So sai ka danna searching a nan gurin, amma fa idan baka danna hakan ba zai iya kai ka wani guri, saboda ba irin shi kaɗai bane ba, amma dai ka tabbatar da ka rubuta mock ɗin can. Kana rubuta za ka yi searching. So idan ka lura, ga can ya bayyana kanshi tun farko, ga yanan tun farko. Za ka ga ga shi nan, ni na riga na ɗauko shi, ga yanan na riga na ajiye shi a wayata, ya kasance ina da shi. So kamar yanzu haka, tunda na riga na buɗe shi ne, za mu shige shi ne kamar haka a ciki. So kun ga kamar haka ya buɗe. Yanzu nan wasu mutane da na yi adding, wasu ne nan da na yi adding a cikin abun nan ɗina. So amma idan kana so ka yi abun nan, ka tsaya ka yi nazari da kyau ka gani. Za ka danna wurin da ake ɗauko contact ɗin. In ka bincika za ka ga cewa eh lallai ga guraren nan, ga su nan, ga adding menene, create contact, create group, ga nan get contact. So sai abin da ka so ka danna za ka danna a ciki. To yanzu misali kamar gashi in danna wannan get contact ɗin nan. So kun ga su ban option a nan, sai in danna kamar akan nan ɗin contact ɗina. Nan duk wanda ya kasance ina da shi nan a cikin Facebook ko kuma yana a WhatsApp, in dai yana abun nan, so a nan zan gan shi. Kamar na yanzu bari in je in ɗauko wannan misali, bari mu ɗauko wani mu gani. Wa ya kamata ma mu ɗauko? Bari mu ga, bari mu ga. So misali kamar ga wata namba nan mun ɗauko ta. Mun ga ga nan ta zo mana. So kun ga can ta zo today. So yanzu in ina so yanzu in shige ta, kun ga ga nan na shige ta, ga can an ce mun online ko ya kasance online yake. So nan ka kamanta idan ka tashi, saboda guri ne mai rikitarwa a nan guraren. So za ka ga cewa za ka shiga can asalin WhatsApp ɗinka, asali na can. Misali kun ga za mu yi la'akari yanzu, misali zan rubuta assalam a ciki. So kun ga wannan kibiyar gasu nan sun bambanta. Wa ga na wannan fannin in za ka tura da kuma na kusurwan nan hagu da dama kenan. So yanzu na rubuta assalam, ka ga nan na danna assalam ɗin, na danna wannan abun ɗin arrow ɗin da yayi hagu. So ka riƙa lura da wani abu, ta ina za ka kai chatting ɗinka a ciki, saboda chatting ɗin na rikita mutane akai. So za mu shiga kamar normal WhatsApp haka, kamar WhatsApp haka za mu ga to ina abun yake, idan na yi sallama ta yake kasancewa akai. Bari mu gani ya buɗe. So kun ga kamar haka ga nan ya buɗe mun. Bari mu ga to ta ina message yake shigowa mu gani, sai mu je mu bi mu amfani da shi mu gani cewa ina ni kusurwata take, sannan kuma ina shi wancan kusurwarsa suke waɗanda za su yi amfani da shi. Bari mu ga. So yanzu kamar mu shiga wannan. Wow. Wayan ma ta tsaya yauwa. So kamar yanzu kun ga gashi nan na abun nan. So sai kasance misali in ina son yanzu in fara duba in yi confirming ɗin ya abin zai kasance.
Ko ina so in yi wannan confirm ɗin ga, to ta ya zan tura saƙon, ina nawa yake, ina wanda zan tura yake? So sai in rubuta assalam a nan gurin. Na ga ina danna assalam, kun ga ya bayyana ga nawa nan kenan ko? Nawa shine wannan. So nasu zai kasance wannan ne na maido ansa kenan. So sai mu je mu koma kan wancan ɗin tunda mun gano cewa hakan ga yanda yake. So kun ga kamar yanzu, to kun ga nan yanda muka samu matsala. In kuka lura, bari mu gani. So kun ga in kuka lura nan guraren, kun ga ga nan ta nan fannin kuka gani, to kun ga kenan shi ya mun sallama a nan. So in ina so in maida mai shi da amsa, ya kasance in abun nan ɗin shi, ina so in maida mai amsa, sai in danna kamar wassalam, ina son in danna wassalam. So kun ga wannan arrow ɗin da yake na hannun dama, wannan arrow ɗin shi za mu danna kamar haka. Da mun danna shi, kun ga ga can ya tafi. Ya kasance nawa kenan har ya gan shi za a nuna. Kun ga saboda in kun lura ga kibiyoyi nan, kibiyoyin da suke nuna cewa lallai an ga WhatsApp ɗin mutum na chat ɗin shi. Baya da makawa da an ga wancan abun to ya gan shi ne kawai. So kun ga ya nuna wassalam kenan. So sai in sa ya kake? Kake. Kun ga sai in danna, kun ga ya ce mu, na ce mai wassalam, ya ce min ya kake. So kun ga ku riƙa lura da kyau nan saboda akwai rikitarwa a guraren nan, zai rikita mutum ta ina ya gane. Sannan ga voice, ga kuma hoto in za ka tura, duk abin da za ka yi nan da ya kasance za ka iya yin shi lafiya lau, ka yi amfani da shi yadda ka san na WhatsApp ɗin. Sannan za mu iya zuwa mu maida shi dark mode gaba ɗayan shi ma, mu canza mai tsari. Duk ya koma dai mu editing ɗin shi, ga dai su nan da kuma komi dai da kuka sani nan guraren, kun ga ga nan duka take screenshot duk ga su nan, dark mode ga nan na maida shi irin baƙin nan daidai duk na wannan gani. So duk haka za mu bi mu amfani da shi. Sannan ga status, in kana so shi ma ka add status, duk ga nan wurin ɗauko contact ɗin, ga nan wurin kyamara, duk za ka bi ta nan guraren ka abun nan ɗin shi. Sannan ina so in yi kamar wannan video call, kun ga ga nan za ta yi min ringing ɗin abun nan ɗin shi. So nan guraren sai kun lura da wani abu ɗaya, za ku ga can an ɗauki wayata. Za ku ga can an ɗauki wayata. To amma me za ku ji kamar ba a magana. To abin da ya sa ba a magana, ba za su yi magana a nan ciki ba. Sakamakon me? Saboda kun ga ba asalin WhatsApp ba ne ba. Sannan shi wannan WhatsApp ɗin yana da abun nan ne, wannan za a hakan ne domin kamar in ka haɗa wata muguntai, za ka kira ka ce ka ga ya ƙi ya ɗauka ma kaza da kaza da kaza da kaza, ka bar wancan da tunani a kai. So duk haka zai tsaya ta tunani a kai ta ya aka haka ta kasance. Sannan kun ga ga kiran da na mai nan guraren, kun ga ga nan ya bayyana a ciki. So kamar haka za ku yi ta amfani da shi. Sannan nan duk in ka so ka yi abubuwa, za ka yi bayanin ka, ka rubuta komi a kai. Duk abin da ka so ka tsara da kanka za ka tsara. Na ga dama in sa ƙawa ya kike, ko kuma ka sa kadda ka je ka sake ka zai kai abun nan ɗin shi abin da bai kamata ba. Don gaskiyar magana, za ga wannan application ɗin zai iya raba aure lafiya lau in dai har ba a taka tsantsan a kan shi ba, saboda wani zai iya yana jin haushin ka, ita kuma matarka na chatting ko wani abu, to ta nan zai yi amfani ya samu damar da zai je ya yi maka wani abu. Ya ga dama ma ya tura saƙon biyu hoto, da ya tura saƙon hoto ya ce in ji ka. Kamar yanzu bari ku gani. Kun ga yanzu kamar ga hoton kwamfuta ne. To kun ga zan tura a haka yanzu. To kun gani from who? Friend ɗinka ko kai? Kai za ka tura ko friend ɗinka zai tura? Har in sa friend ɗina. To kun ga shi ya turo min wannan saƙon. Kun gani ga nan na biya turo min wannan saƙon. To a haka za ka ba hoton ma budurwar ka ce ta turo ma, ta turo ma ɗin. Duk za ka iya haɗa wannan abun. To amma fa gaskiyar magana, wannan application ɗin tsakani da Allah haɗari gare, ya kamata a bi taka tsantsan saboda tsakani da Allah kada a zo a yi abin da bai kamata ba, ko kai ka je ka haɗa sharrin da bai kamata ba. An dai san sharri babu kyau gaskiyar magana. So ni dai duk wanda ya yi babu ruwana, sannan kuma duk abin da ya faru ni dai ban san komi ba. Kawai dai duk abin da kai kan kai ma, ni dai na faɗa gaskiya, na yi shi ne kawai don ilmantarwa da kuma ƙarin ilimi namu na abun nan gaskiya kam. So wannan hanyoyin su ne za ka bi ka yi abun nan ɗinka a ciki, ka haɗa abun nan da ake magana a kai. Za ka bi ka saita shi normal ya kasance da ka san na WhatsApp ɗinka. Sannan masu kamar yanzu kun ga saboda ga tambarin shi nan zai bayyana kamar WhatsApp mock. So masu kamar waɗanda suke da ya suke da sunan nan, app cloner, zai iya zuwa ya ɗauko logon WhatsApp, ya ɗauko komi na WhatsApp ya ɗora mai, saboda app cloner tana ƙoƙari tana canza ma bidiyo ne da icon, ai tana canza ma application ne icons ɗin shi na fuska, sannan tana caccanza mai kuma sauran kayayyakin shi ya ga yadda ka san abun nan ɗin shi ne. Kun ga gata nan za ta canza maka su Za ta maida maka su yadda ka san wannan ɗinka a kai. So ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, saboda za mu ƙara jin ƙarfin gwiwa cewa lallai kuna tare da mu. Ku dai kuka manta ku kasance da mu. Mun gode, mun gode da kasancewa da Mobison TV.